Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin a channel ɗinmu na wannan YouTube, wato ainihin Cryptocurrency Hausa. A yau za mu yi dubiya ne akan wato shirinmu na yau zai yi dubiya ne akan ainihin PI Network wanda ake gab da launching ɗin shi insha Allahu ta'ala, ko in ce mainnet, a 'yan kwanakin nan a watan Disamba. Yau dai muna 25 ga watan Disamba, to kafin kwana 5 ɗin nan, ko in ce 6 masu ƙarewa na wannan wata, lazim insha Allahu ta'ala za a yi mainnet, wato a tsaida mining ɗin ainihin PI Network. So akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce masu PI, masu mining ɗin PI sun san da shi, kada ya kasance an riga an tsaida mainnet ɗin, ƙarshe a sa su automatic mining wanda ba su san da shi ba. To a yau za mu gwada yadda mutum zai ainihin yi wannan setting ɗin. Kafin a yi mainnet na ainihin PI Network, akwai abubuwan da ya kamata, kamar yadda na ce, masu mining su lura da shi. Wato na farko dai, kun ga dai ga balance ɗina can yana reading, ga shi nan na tara 804 ko? To sai hannunka na hagu ga menu nan ko layi layin nan guda uku, to ka taɓa shi. Na taɓa shi. Idan ka taɓa shi, ka ga yana ya nuno maka wannan icon ga su nan ko rubututtukan nan da yawa. To ga na farko home, ga na biyu mainnet. To sai ka taɓa mainnet ɗin. An gane ai, sai ka taɓa mainnet, ga shi nan na taɓa mainnet. To akwai da ka taɓa mainnet ɗin nan, ga yadda zai kawo ka abubuwan nan guda huɗu. Akwai unverified balance. Me unverified balance? Bari in taɓa shi. Na taɓa unverified balance. Unverified balance shine wato balance ɗin da ka tara ta hanyar ainihin friend ɗinka, wato referral. Ka san duk referral idan ka sa shi cikin security circle ɗin nan nashi na ainihin PI, to duk mining ɗin da zai yi kana da kamasho a ciki. To kun ga cikin 800 da ke gare ni can baya mun ce 804 ko? To yanzu ga amount 476, wato unverified balance, wato wanda sai su wannan referral ɗin nawa in sun yi wuce KYC, to sannan nake da damar wannan shine za a yi transfer ɗin shi a turo man shi. Ina fata an fahimta. Wato wannan wanda na samu ne ta hanyar referral ɗina a taƙaice kenan. Wanda kuma ban da iko da su, ban da damar taɓa su, ba za a bani su ba ko da an yi launching, sai su wannan abokan nawa ko referral nawa sun yi ainihin KYC. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Sai transferable balance. Wato shine abin da zan iya transfer ɗin shi ko abin da na samu a lokacin mining. Ina fata an fahimta. Wato mining ɗina na ƙashin kaina, kun ga can 804 ne. To yanzu kwata-kwata abin da nake da shi wanda zan iya fiddawa da zaran an yi misali launching ko in shine nawa wanda ya zo gare ni, to shine abin da na tara shine 327, su ne nawa. Su waɗancan saura ɗin, kun ga muna da sauran nawa? 427. To su kuma wannan ba zan same su ba har sai waɗancan sun yi KYC, wato wanda suka yi rajista a ƙarƙashina ko waɗanda na sa cikin security circle. Ina fata an fahimta. To saboda haka yana da kyau duk wanda muka san sun yi rajista ƙarƙashin mu, referral ɗin nan, to mu yi ƙoƙari ainihin mu je mu dinga tunatar da su da zaran an yi launching, ko in ce an yi mining ɗin, an yi mainnet ɗin wato wannan PI Network, sai mu tunatar da su su shirya yin KYC. An san dai abin da ake KYC. An ce national passport ne ko driver license ko kuma national ID card. National ID card ɗin ma suna cewa in sha Allahu da slip ma zai yi, hatta da slip ya kasance information ɗinka, musamman suna, daidai yake. To kun ga abubuwan nan guda huɗu ga su nan. To sai wallet balance, kamar na mun yi bayani akan unverified balance, wato shine balance ɗin da ka tara ta hanyar referral ɗinka wanda ba za ka iya cire su ba ko da an yi launching har sai sun yi KYC. Sai transferable balance to mainnet, wato wanda za ka iya fiddawa bayan an yi mainnet kenan, wato an ba da damar cirewa su. To mun yi bayani akan su. Sai wallet balance, shi kuma wannan ba su buɗe shi ba wallet balance tukun, wato after mainnet launch your transferable will be transferred to your mainnet. Wato nan in bayan an yi launching ɗin nan, to wancan transferable balance ɗin nan zan gan su kai tsaye za su shigo.
Shine nawa kenan, shine na uku ɗin nan. Sai na huɗu, lock up balance. Wato balance ɗin da zan kulle. To shine maƙasudin ma dalilin da ya sa na yi wannan bidiyo ɗin. Wato abin lura shine, shi wannan lock up balance ɗin shine na huɗu. An gani? Shine na huɗu. Da mun buɗe mainnet ɗin nan muka yo ƙasa, mainnet is not yet live yet ko? To da mun yo ƙasa na huɗun nan, wato lock up balance. Lock up balance ga nan na ɗan taɓa wannan kibiya, to zai buɗe mun. To dan shine ma ni wannan bidiyo ɗin. To akwai configure ɗin nan, to sai mu shiga configure ɗin nan. To configure kun ga ga nan daga can sama an ce this setting will be saved for mainnet launch. Wato abinda wannan lock up balance, abinda lock up ɗin nan ke nufi shine, wato in an tsaida, in an yi mainnet baki ɗaya an tsaida baki ɗaya. To kafin a tsaida yanzu kana da damar da za ka saita lock up duration ɗinka. Wato da zaran an yi mainnet an tsaida, to wato mining ya tsaya kenan. To amma tun yanzu kana da dama. Na farko mu dawo na biyun nan, lock up duration. Wato tun yanzu za ka saita yadda kake so in an yi launching ba za ka fidda naka ba sai ya kai wannan lokaci ɗin. Wato ko dai sati 2 ko wata guda, wato ko wata 6 I mean, ko shekara 1 ko shekara 3 tare da percentage ɗinka. Wato sai zama kai kamar kana mining kenan in ka saita tun yanzu. Za a tsaida mining baki ɗaya, amma kai tun yanzu kafin a tsaida mining baki ɗaya in ka saita naka, to zai kasance kamar kana mining ɗin nan. To na farko shine lock up duration. Bayan sati 2 ne da yin launching, ka gani, ko bayan wata 6 na matsa da shi, ga percentage ɗinka da za ka samu. In bayan sati 2 ne za ka samu plus 21%, plus 21.40%. In bayan wata 6 ne, wato ba ka da damar cirewa sai zaran wannan lokaci ɗin ya yi naka kenan, wanda kake da dama ka cire su baki ɗaya. Wata 6 gashi nan kana da 106.99%. In shekara ɗaya ne kana da mi? Kana da 213.99 percentage na shekara ɗaya. In kuma na shekara 3 ne, to gashi nan kana da plus 427.98%, wato na wannan shekarar da kake da shi. Wato da zarar an yi launching baka da ka saita shi baka da damar ainihin ka cire, wato sai ka ba shi wannan dama ko dai sati 2 ko wata 6 ko shekara 1 ko shekara 3. To sai mu koma na ɗayan nan, lock percentage. Wato lock percentage ɗin nan shine yanzu da zaran an yi launching, na dawo da shi 25% misali. To duka baki ɗaya za ka fidda su. Wai ma'ana abin da nake nufi, duka baki ɗaya za ka sa coin ɗinka, wato baka da dama, in baka da dama ka cire ko guda ɗaya har tsawon wannan shekaru ɗin. Kamar nan na sa shi kun ga na shekara 3 ga nan ko na shekara ɗaya misali, ga na shekara ɗaya ko, to na sa shi shekara 3 ko. To shi wancan na farkon lock up percentage, to 25% za ka sa, za ka yi locking ɗinsu, wato za ka kulle ɗin nan tsawon wannan shekara 3, ko 50% ga nan na matsa, ko 90% ko mi 100%, wato duka za ka ƙuga suka sa tsawon wannan lokaci da ka kulle lock up balance ɗinka. To shine kake da zaɓi. To tun yanzu in baka zo ka ɗan sassaita waɗannan ba kamar yadda na saita ɗin nan, to automatically kun ga ga nan na yi tick ko ga nan na kashe, ga nan kuma na kunna. To wannan tick ɗin automatically su za su sa maka shi kuma tsawon wannan shekaru ukun ne. Tsawon wannan shekaru ukun su za su sa maka shi in baka zo nan ka saita percentage ɗin ba. Wato in ka sa na shekara ukun can na biyun nan lock up duration, ko shekara ɗaya ko wata 2 ko wata 6, to ne ka zo ka sa percentage, wato 25% kaɗai. Sauran kuma za ka ci gaba da ciniki, kila kana so ka sayi wani abu ko kana so ka ɗan hidda kai ma ka ɗan lasa, wato ka ɗan ci wani abu daga ciki. Ina fata an fahimta. Ko kuma 50%, wato kusan rabin adadin abin da ke gare ka a wallet ɗin. An fahimta? Ko 90%, wato kusan baki ɗaya ko kuma duka za ka sa su baki ɗaya don ka kulle ainihin har sai wannan tsawon lokacin baka da dama ka hidda PI ko guda. To in yanzu baka zo ka yi wannan saitin ba, to da zaran sun yi launching Baki ɗaya za su sa maka shi. Baki ɗaya za su sa maka shi tsawon shekara 3, ba ka da damar hidda shi an yi shekara 3, amma da wannan percentage ɗin naka. To don wannan ne dalilin da ya sa muka yi wannan bidiyo kenan. Da fatan za a ainihin an fahimta kuma za a ji daɗin wannan bidiyo ɗin. To ga yana da ka gama baki ɗaya, ka dawo duka ka sa save. Ni kun ga wannan nawa mai wannan, to na ga dama na sa shi duka baki ɗaya, na sa shi tsawon shekara 3. Baki ɗaya na sa shi, ban da damar cire ko guda. Wannan zaɓi na ne tun yanzu kafin a yi launching. In aka yi launching ban yi haka ba, to su da kansu za su sa maka automatically. To kai kuma in kai kana da zaɓi na shekara ɗaya za ka sa, ko na shekara 3, ko na wata 6, ko na wata 2. Sannan can wajen lock up percentage, wai duka za ka, ma'ana kaɗan za ka sa wannan kenan, kaɗan za ka sa, 25% za ka sa, ko 50%, ko 90%, ko ma duka tsawon wannan lokaci ɗin. Allah ya datar da mu. Da fatan za ku yi subscribe ɗin harkar cryptocurrency ainihin ko Cryptocurrency Hausa. Insha Allah. Da ka karanta ba da ka gama baki ɗaya, ka zo ka sa save ɗin nan. Kun ga na yi save. Na yi save baki ɗaya, shi kenan. Shi kenan, lock up setting updated, kun ga yayi. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo, kuma da fatan an fahimta, kuma da fatan ainihin Allah ya ba mu sa'a a ciki. Da fatan za ku yi subscribe ɗin Cryptocurrency Hausa domin samun update akan wasu bayanan harkar cryptocurrency wanda muke mining da saurarrakinsu. Allah ya datar da mu, ya jishe mu alkhairinsa. Wassalamu alaikum warahmatullah.